Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Darasi na biyu a karatun matnu al'ajin rumiya. A darasin da ya gabata mun yi ta'arifin alkalam, ya ake nufi da alkalamu. Sannan malai mana bayani game da aqsamul kalam, wanda aqsam din shine alismu da kuma alfi'lu da kuma alharfu. Mun fara bayani kan alamatu alism, mun fara bayani kan alamatu alism. Mun kwana inda malai ya ce wa dukhulul alif wal lami alaihi, za mu tashi ce wa huruful khafdi. Yana daga cikin alamomin da ake gane al-ism da shi ko al-ismu, dukhulu hurufil khafdi alaihi. Huruful khafd su shiga ga kalma. Huruful khafd muka ce su ne hurufu aljar, dan muka ce da aljarru da alkhafdu duk ma'anar su ɗaya ce. Tayyib, ya ce huruful jar ɗin nan ko huruful khafd ɗin nan wahiya su ne min wa ila wa an wa ala. Huruful jar suna da yawa. Waɗannan da malam zai kawo suna daga ciki. Na farko akwai min. Min ɗin nan tana da ma'anoni da yawa, wanda daga cikin ma'anoninta akwai al-ibtida, inda abu ya fara. War misali da muka bayar a darasin da ya gabata, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram, inda tahiyar ta fara shine min al-masjid al-haram, daga al-masjid al-haram. Ina yana daga cikin ma'anoninta ta nuna al-ibtida, fara abu, inda abin ya fara. Haka wa ila yana daga cikin huruful jar, akwai ila. Huruful jar me aikin su? Huruful jar aikin su shine inda aka sanya su da kalma, to dole ƙarshen kalman nan zai ɗauki aljarru ne, zai ɗauki aljarru ne, zai ɗauki alkhafd. Idan aka ce aljarru, asuli shine kasra, ko abin da yake iya shiga wurin kasra, amma dai asali ita ce kasra. Akwai abin da ke iya shiga wajen kasra wanda za mu zo mu gansu a gaba. Kene yanzu idan na ce minal masjidi, ba zan ce minal masjida ko minal masjidu, sai dai in ce minal masjidi. Haka wa ila da kuma ila, minal masjidil harami ila al masjidil aqsa, al masjidi al aqsa. Ila yana daga cikin ma'anoninta tana nuna algaya, makura. Kamar yanzu da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layli, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Wato makurar gayar wurin da ake so azumin ya kai shine dare. Da dare ya shiga shikenan azumin ya kare. An fahimta? Haka akwai an, ya ce wa an ita ma tana daga cikin hurufu al-khafdu. Kamar misali wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, nafsi, nafsi. Kenan da an ta shiga ga nafs sai ta zamanto mai majrura. An tana da ma'anoni da yawa ita ma, yana daga cikin ma'anonin ta at-tajawuz. A yi mutum afuwa, a yahe mishi abu ya wuce. Kamar ka ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, wato ya yi maka afuwa zunubanka, Allah ya maka afuwa zunubanka, abin da ya faru an bar shi ya wuce, ba wata matsala. Sannan akwai ala. Ala tana da ma'anoni da yawa, yana daga cikin ma'anoninta al-isti'la, nuna ɗaukaka. Ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, ulaika ala hudan min rabbihim. Ala tana nuna ɗaukaka. Inda shiga kalma kalma din za ta zamantuwa majruriya. Yace wa fi, daga cikin huruful khafd akwai fi, wanda ya daga cikin ma'anonin ta az-zarfiyya, takan nuna abu yana ciki. Kamar ka ce fi qulubihim marad, A cikin zukatansu akwai cuta, fi a ciki kenan. To ita ma fi tana daga cikin hurufu aljar. Yace wa rubba wal ba'u wal kafu wal lam. Wa rubba, haka rubba tana daga cikin kalmomin da suke aljarru, min hurufi aljar. Rubba wani lokaci takan zo da ma'ana at-takthir, yawa, takan zo da ma'ana at-taqlil, kadan. Kamar yanzu idan ka ce rubba rajulin khairun min imra'a, kaga na ba kadan ba ne, so da yawa, wato mafi yawa namiji yayi alkhairi sama da mace. Wani lokaci kuma takan zo don ta nuna taqlil, abun dan kadan ne, kace rubba imra'atin khairun min rajul. Wani lokaci ana samun mace da namiji. An fahimci wannan ai. Ku babu matan da suka yi maza wani lokaci ta'ati sai ya kuna haza, sai dai qalilan. Jinsin maza khairun min jinsi an-nisa'i. Da haka rubba tana daga cikin huruful jar. Rubba rajulin, ba za ka ce rajulan ko rajulun ba, sai dai ka ce rubba rajulin. Sannan alba'u, ya ce walba'u, alba tana daga cikin huruful jar, ita ma tana da ma'anoni da yawa. Yana daga cikin ma'anoninta al-isti'ana. Al-isti'ana nuna neman taimako. Idan yanzu idan ka ce katabtu bil qalami, bil qalami, bi alqalami ya zama to majruri saboda an samai alba. Nan abinda bi ɗin nan take nunawa, abin da ka nemi taimako da shi wajen rubutu shi ne alqalam. Ma'ana ista'antu bil qalami fil kitaba, kenan tana nuna al-isti'ana. Sannan akwai wal kafu. Al-kafu, al-kaf yana daga cikin ma'anoninta at-tashbihu, nuna kamanceceniya. Idan ka ce zaidun kal asad, zaidu kamar zaki yake, kenan tana nuna kamanceceniya, kuma tana daga cikin huruful jar. Sai ka ce zaidun kal asadi. Yawwa, sai ya ce wallamu. Allah tana daga cikin hurufu aljar, wadda yana daga cikin ma'anonin tana nuna almilkiya, kamar kana mallakar abu. Lillahi ma fi samawati, ai ma fi samawati wa ma fi al-ardi mulkun lillahi, yana nuna kana mallakar abu, naka ne ba na wani ba. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, na Allah ne kadai abin da yake sama ko yake ƙasa. Haka tana nuna al-istihqaq, wani lokaci cancanta, abun ba naka ne amma ka cancance shi. Yanzu idan ka ce as-sarju lil faras, sirri wannan da ake dora kan doki, kaga ba mallakar shi ba shi, ya dai cancance shi, naka ne, kai ka sai abinka da kuɗi kana dora mai saboda ya cancanta. Da haka waɗannan huruful ma'ani suna da tasiri mai girma, musamman a ilimin tafsiri, musamman a ilimin tafsiri. Bal halitta wai malamai suka rubuta kan asari na waɗannan haruffa a wajen bayyanar da ma'anoni na ainihin alkur'ani, ko a larabci idan kana magana aiki da waɗannan haruffa aka hararo balagar zance a cikinsu. Sai ce wa huruful qasami, aka yana daga cikin ababen da ake gane alismu da su inda sun shiga ga kalima, akwai huruful qasam. Huruful qasam shine haruffan da ke nuna rantsuwa. In dai kaga waɗannan haruffa sun shiga ga kalma, to kar ma ka tambaya, kawai wannan kalma din suna ce. Yace wahiyal wawu wal ba'u wat ta, da wawun da ba'un da ta'un. Kamar ka ce wallahi, wallahi, in dai ka sa wawun ɗin nan sannan ka kawo kalmar Allah, to dole wannan lafzul jalala din zaka sa kasra saboda rantsuwa ce. Wallahi, wallaili, wal qur'ani, wash shamsi, wal fajri. Wawun wawun din da kake ta karanta a Qur'ani, waɗannan dukkan su huruful qasam ne. Kuma kowanne in ya shiga ga kalma, kalmar za ta ɗauki aljarru ne, wato za ta ɗauki alkhafdu. Wal ba'u, haka alba, idan ka ce billahi, billahi, haka atta'u, ka ce tallahi, wannan dukkan suna daga cikin hurufu alqasam. Waɗancan huruful jarr da malaika guda nawa ya ka?
Akwai min, bayan min tara, to sun yi haka suna da yawa. Wa bi hurufil jarri wa hiya min, ila, wa an, wa fi, wa rubba, wal ba, wa ala, wal kaf, wal lam, wa wawun, wa ta, wa muz, wa munzu, wa la'alla, hatta. An fahimta? Nan bai kawo hatta ba? Tayyib. Mala ya ce wal harfu wal fi'lu yu'rafu bi qad was siri wa sawfa wa ta'i tanith as-sakina. Yanzu nan zai magana ne ka al fi'l. Yawa yan boko ke cewa verb. Al fi'l a larabci yaya ake a gane wannan kalmar da take gabana wai fi'il ce ko ba fi'ili ba ce? Nan ba ana magana kan nau'ukan fi'ili ba, tunda fi'ili wani lokaci aiki yakan yi zamantowa wanda ya wuce fase kenan, ko wanda zai zo gaba fitir ɗin kenan, ko wanda ake ciki. An fahimta? Madi, mudari' ko kuma amr. To ba wannan yake magana kan shi. A'a, kalmar karan kanta ya zaka ka gane cewa wannan ism ce ko ba ism bace, wannan fi'il ne ko ba fi'il ba ne. Sai ya ce yu'rafu bi qad. Yu'rafu bi qad na daga cikin alamomin da ake gane cewa kalma kaza fi'li ce shine in ka sa mata qad. In kaga qad gare ta ko koda babu qad din kana iya kasa ta. Tunda waɗannan alamomin duka da muke karanta, alamatul ism, alamomi na suna, alamomi na fi'li, ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu kake ganewa. Ko dai kaga ga ism din ga alamar shi, ko babu ta amma kana iya sata. Yanzu idan nace zahaba zaidun, zaidu ya tafi. Zahaba na san da fi'il, amma nan misali babu kad gare shi. Kaga amma ina iya sata, zan iya cewa qad zahaba zaidu, zaidu ya tafi. Ha? Sannan wani lokaci zaka iya zuwa ka ganta ga ta nan an sanya ta, laqad radiyallahu anil mu'minina. Kenan ko dai zaman to kaga alamar ko kuwa baka ganta ba, amma dai kana iya kasata. To duk in kaga kad ta shiga ga kalma, wannan kalma din ko shakku babu cewa fi'ili ce. Sai dai fi'ilin yana iya zamantowa madi, fi'ilin yana iya zamantowa mudari. Fi'ili madi kamar laqad radiyallahu, fi'ili mudari'i kamar qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina. Kenan qad tana daga cikin alamomin da ake gane al-fi'l da su. Sai ya ce wasin wa saufa. Haka idan kaga kalma an fara ta da sinun wadda aka ƙara ta ga kalma don ta nuna cewa wannan kalma ɗin fi'ili ce, wannan alama ce daga cikin alamomin da ke nuna cewa wannan kalma ɗin mice ce, fi'ili ce. Misali, sayaqulu sufaha'u minan nas. Sayaqulu as-sufaha minan nas, wawaye daga cikin mutane za su ce. Wannan sa ɗin da aka sa ga yaqulu ita ke nuna cewa wannan kalma ɗin fi'ili ce, wannan kalma ɗin fi'ili ce. Haka wa saufa, in kaga an samu kalma saufa, kalla saufa ta'lamuna, ya ka ce ta'lamuna menene? Ism ne ko fi'il? Sai ka ce fi'il. Me dalilin ka, me hujja? To adan ba hadisi zaka ja ba ko aya, ka ce a dalili na kawai shine ga saufa ta zo, sannan ta'lamuna din ta zo. An fahimci wannan? Sannan ya ce wa ta'it ta'anis as-sakina, da kuma ta'un ta mace, ta'un ta mace, sannan kuma as-sakina mai sukuni. An fahimta? Ta'un din na mata suna da yawa, amma a nan sai ya ce ta'ut ta'anis amma as-sakina mai dauri, ba mai fatha, ba mutaharrika ba. Wato ya ga ce al-harful mutaharrik shine harafin da yake motsi. Motsin harafi shine ya ɗaukar fatha ko kasra ko dhamma. To nan as-sakina wadda ba ta motsi, wuri guda take, kamar ka ce zahabat, akalat, qalat, al-a'rab, darabat, kharajat, da abin da ya kama da wannan. Wannan ta'ut ta'anis din, wannan ta'un din mai dauri wadda kuma tana nuni ne zuwa ga mace, wannan sai a ce alama ce daga cikin alamomin alfi'il.
Idan kun lura nan alamomi guda uku ma ya kawo a dunkule, ko mu ce guda huɗu. Qad guda ɗaya kenan, asina da saufa tahiyar su ɗaya, ta'ut tanis as-sakina ta uku kenan. Da asinu da saufa ɗin nan dukkan su suna nuna abu zai faru nan gaba, amma dai faruwar ta yi juna kusa. Yanzu idan ka ce sai ya ƙulu sufaha, a nan kusa-kusa wawayen nan za su ce kaza, wato ba da nisa ba, ba da ɓata lokaci da yawa ba. Amma in ka ce kalla saufa ta'lamuna, da sannu za ku gane, a nan duniya ko a kabari ko a lahira. Ya ga idan ana zancen kabari yana da ɗan nisa sama da rayuwar mai, sama da rayuwar duniya. To ballanta in lahira ake magana tana da ɗan nisa ta ɓangaren lokaci sama da nan duniya. Shine bambancin sin da saufa. Sin tana nuna abun yana kusa mai ba nesa ƙwarai ba. Saufa tana nuna abun zai zo amma ba nan kusa kusa ba kamar yadda sinun take ainihin nunawa. To waɗannan alamomin da malai kawo za ku ga na farko qad tana shiga ga madi, fi'li wanda ya wuce, abin da ya wuce. Sannan kuma tana shiga ga mudari'i. Tana shiga ga mudari'i, wanda shi mudari'i yana nuna ana cikin yin aikin a yanzu ko nan gaba za a fara yin shi. An fahimci wannan? Kenan kad tana shiga ga fi'ilin da ya wuce, tana shiga ga fi'ilin da yake mudari'i, madi da mudari'i. Amma da sinu da saufa ga mudari'i kawai suke shiga. Ba su shiga ga fi'ili madi, kuma ba su shiga ga fi'ili amr. Ba za ka ce sa'udkhul, ba zai yi ba. Haka ta'ut ta'nith sakina ita kuma ba a sa ta ga madi, ba a sa ta ga mudari'i, sai dai ga madi kawai. Wannan wani uslubi ne malai aiki da shi a nan wanda malamai sukan ce yakan nuna ƙwarewar mutum. Ka zo ka ba da misali uku. Ɗaya yana shiga ga duka fi'ili guda biyu, ɗaya kuma yana shiga ga madi ne kawai, biyu kuma ko kuma ɗayan zango gudan da ya riƙe yana shiga ne ga mudari'i kawai. Wannan a takeice su ne alamat alfi'il. Sai ya ce wal harf, alamomi na alharf, wato kashi na uku daga cikin aksamul kalam shine alharf. To ya ake gane harafi? Waɗansu daga cikin malamai in suna so su sauƙa masu ce maka duk kalmar da kaga ba ta ɗauka alamomi na ism, ba ta ɗauka alamomi na fi'il, to kawai harfu ce, ita ce ta uku. Shi yasa ya ce ma la yasluhu ma'ahu dalilu lismi wala dalilu fi'il. Harafi shine kalmar da la yasluhu ma'ahu, baya dacewa tare da ita dalilu lismi, dalili na suna. Wato me dalili a nan? Alama. Alamomin alismu da ake sawa, ko dai at-tanwini ko huruful khafdi ko kuma al-alif wal lam, duk ba su shiga gare shi. Sannan wala dalilul fi'l, alamomi na al-fi'l da malai ya kawo duka ba su shiga gare shi. Baka isa mai qad, baka isa mai sin, baka isa mai saufa, baka isa mai ta'ut ta'dis. Kamar yanzu misali ala, kaga harfi ne, ba za ka isa mai ba misali qad, baka ce qad ala, Qad ala, ala wannan ta harful jarri ba iya sa mata qad. Ko ka ce ila misali, qad ila, ba ka isa mishi wannan. Haka ba ka yi ɗauko alamatul ism ka sa mai, ba za ka isa mai al'alif da lam ba. Kamar ka ce misali al'ila, ko misali ka ce ka sanya at-tanwin, ka ce ilan ko ilin, wannan duk bai. Shi yasa al-Hariri ya ce wal harfu ma laysa lahu alama fa qis ala qawli takuna allama. Yace indai kana son ka sa harafi, to harafi shine abin da baya da alama kawai, kalmar da ba ta da alama. Yace kuma kai ta kiyasi kan wannan maganar tawa sai ka zamanto mai zurfin ilimi. Wannan su ne alamat na alharfu. Mutum ya ko ya isa. Abinda zai zuwa daga baya babi ne da yake magana ka al-i'rab. Babul i'rab kuma wani babi ne na daban wanda ba ɗaya yake da babukan da suka gabata ba.
Kenan dai zuwa nan abin da muka karanta mun san meye alkalamu. Muka ce meye alkalamu? Meye alkalamu? Ha? Al-lafzu al-murakkab al-mufidu bil wad'i. Malam, meye al-wadu'?
إما يكون على سياق العربي أو على العرب.
To. Ko kuma
أيوة.
muka ce alwadu suna bashi ma'ana biyu, ko dai su ce alqasdu, ma'ana ya zamanto lokacin da kake magana ka nuhi magana, sannan ko kuma ya zamanto da tsarin zubin kalmomi na larabci. Yawwa. Malam, ya almufidu? Ko banda kai aka yi darasi, me ya almufid? Ha? Eh, sharadin almufidu. Wannan mai fararen kaya, me ya sunan kama? Abdullah. Me almufidu? Ha? Bai zo ba. Matsalar giyabi kenan. Tayyiba, Abu Safiya, me al-lafz? Ha? Yawa, idan aka ce al-lafz shine as-sawt al-munqati' min al-fam al-mujtami' ala ba'd hurufi al-hijaiyya. Tayyib, yanzu a wajen malaman nahwu, in na yi maka haka, in na yi mutum haka, ko mu yi wadda yara za su iya gane, in kai mutum haka, ka zage shi ko baka zage shi ba? A?
عند الخط.
In ka watsa mutum hannu ɗan yatsu, ka zage shi ko baka zage shi ba?
عند الفائدة.
A wajen malaman nahu ko a wajen malaman shari'a? A? Su malaman nahu, don ka haɗu da malamin nahu kayi mai haka, ma za turi kake ni ce ko mai ba ne? A? Yawa, wannan dai shine al-kalam. Sannan daga baya muka zo muka ce al-kalamu ya kasu gida nawa? Gida uku. Muna da al-fi'l, muna da al-ism, da al-fi'lu, da al-harf. Al-ism yana da alamomi nawa? Yana da alamomi da yawa. Daga ciki akwai tanwini, akwai shigar alif da lam. Bayan wannan akwai dukhul hurufil qasami, akwai alama ta kuma huruful khafd shi gare shi. Sannan ya zo ya magana kan al-fi'l, wanda shine darasin yau. Sannan ya zo ya magana kan al-ismu. To wannan muqaddima ta farko kenan. Sai babi na gaba shine babu al-i'rab. Babu al-i'rab. Babu al-i'rab. Sai mu tsaya nan insha Allah.